Cewar alƙaluman 2022 a jihar Maraɗi, kashi 6% na yara masu karatun boko na bari a tsakiyar shekara ta dalilan rashin kuɗi ko wasu al'adu, bayan wasu ba su ma taɓa tafiya lakwal ɗin ba. Domin shawo kan wannan matsala, an ɓullo da husa'o'i da dama kamar su horo da koyon aikin hannu don kula da waɗannan yara waɗanda ba su karatu.
Ina lakwal ne bakin su MD na bari, to sai muka ji akwai wasu wani projet wanda ke ɗauka suna koya ma yara aikin hannu masu zaman banza. Suka ce za mu kai takardun, da muka kai takardun mu suka ɗauke mu, suka tambaye mu wani aiki ne muke so. Na ce musu ni na zaɓi garage. Suka ce mana wani garage? Na ce musu garage na mota. Suka kawo mu garage, tunda mu da kawai zaman banza ma ne muke, amma yanzu na ci amfanin shi saboda na koya aiki sosai, tunda ni ma yanzu har na kai ana kawo mu wanda muke koya ma. Na sai moto, na biyu na yi arme, na uku ma na yi gida ma. Kenan na ci amfanin shi sosai.
Idan dai Abdurrahman Ibrahim aikin gareji ya ɗauka, to wasu wani aikin hannun daban suka koya kuma suka iya.
Ƙasanmu matasan mun yi aikin da ke da kwai cikin ƙasa yawa. Kenan ya kamata mu rage ma ƙasa nauyi, kowa ya samu wani abu da ya koya yana sarrafawa shi da kai nai, ba mu dogara da gwamnati ta ba mu aiki, mu rage mata nauyi. Shine na ga to ni mene ne ya kamata in koya, sai na yi shawar in koyi aikin azurfa da na zinariya. Nan mun samu wasu ƙungiyoyi da suka yi ta ɗan taimaka mana da horo kaɗan kaɗan, amma duk da haka nan har yanzu muna buƙata. Ban yi nisa ba ga karatu sosai, tun ina yaro na ɗan samu wani problem wanda ya hana ni karatun, sai na bar shi.
A nasu ɓangare, ɗiya mata waɗanda suka bar karatun bokon da ma waɗanda ba su taɓa yi ba, su ma ba a bar su baya ba. An ba su damar koyon aikin hannu domin rage zaman banza a gida. Yawancinsu suna koyon zane-zane da ɗinki.
Kamar waɗanda suka yi waɗanga alubba da kusen da wani portclay da wani abin da ake sarrafa wanda galibi akwai canwa cikin shi, to mata suka yi shi. To wannan matan aikin kamar gadon shi suka yi, kuma yanzu suke koya ma 'yan mata waɗanda lakwal ta sako, ana kamar ɗiyansu misali, da ɗiyan makwabtansu da ɗiyan danginsu waɗanda aka kawo musu ana son a koya musu sana'a. Surtu waɗanda ba su koyi lakwal ba ma, ba su je lakwal ba, ko kuma waɗanda sun ma je lakwal ɗin sai suka kasa. Wancan ɓangare shi ma na transformation da cosmetic, su ma akwai 'yan matan da ake koya ma kamar sarrafa kayan gona, kamar wani hatsi a yi dage da shi, ko kuma wake a sarrafa shi ma a yi wasu abubuwa, wasu kuskus da yawa, ire-iren waɗannan abubuwa na sarrafa, transformation agroalimentaire kenan.
Domin taimakawa matasa cikin ƙoƙarinsu na koyon aiki, ma'aikatar FAFPA na ɗaukar nauyin ba su horo da ba su kayan aiki don soma cin gashin kai.
Yaran da kenan suke iya samun wannan tallafi, ake iya ɗaukar nauyinsu, yaran ne wanda shekarunsu suke tsakanin shekara 15 zuwa 35. Mafi yawanci wajen rubuta muna cewa su kawo takardar haihuwa ko carte. Suka zo muka diba suna cikin wannan interval na shekaru wanda ake so, sai a rubuta su. Tunda suka zo akwai tambayoyi da ake musu mafi yawanci. Daga ina ka hito, daga wace unguwa kake, a rubuta wane kala aiki kake so ka koya. Yaro ana ba shi possibility ya gayi kala aiki har uku wanda za yi.
A jihar Maraɗi an ƙoƙarta wajen ɗaukar nauyi da kula da matasan da ba su karatun boko. To sai dai ya kamata a ƙara ƙaimi don ba wasu damar cin moriyar koyon aikin.